بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka faɗa, yau muna 5 ga watan Shawwal ko hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 3 ga watan 4 shekara ta 2025, domin ci gaba da daura a cikin wannan littafi mai albarka Umdatul Mar'a, wanda ke zuwa daga nan farfajiyar makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke unguwar Dosa a cikin garin Kaduna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Wannan shine darasinmu na 36, kuma za mu tashi ne a hadisi na 79. Daidai ne? Haka yake ko? Na'am. Hadisi na 79, malamar take da cewa al-ilhahu khuluqun mafturun fiki fa ahsini istithmarihi. Al-ilhahu, magiya, kama a ce naciya da naci da magiya. Khuluqun, wannan magiyan wata ɗabi'a ce, mafturun fiki, wanda Allah ya ɗabi'antar da ke a kansa. Haka mata suke ko? Suna da magiya. Don Allah a dai duba mu, to a dai ga yadda da Allah a dai da Allah ka dai taimaka. In namiji ne wani da yayi fushi so ɗaya, in ya tafi yayi fatali da abin kenan. To amma mata su suna da juriya wurin magiya da lallashi, shine ilha, irin abin da ake so ko Allah ne zaka roƙe shi ka rinka yi masa. To malam ya ce ke mace ki sani magiya wata ɗabi'a ce wanda Allah ya ɗabi'antar da ke mace a kansa. Don haka nan fa ahsini istithmarihi, ki kyautata ribatan cin riban wannan magiyan, ki yi amfani da shi ki ci ribansa a rayuwarki na aure. Kun gane ko? Za ku fahimci dalilin da ya sa malam ya kawo wannan. Ya ce an Usama bin Zaidin, an karɓo hadithi daga Usama ɗan Zaid, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala, ya ce arsalat ibnatu annabi sallallahu alaihi wasallama ilaihi, diyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta aika zuwa gare shi. Wace ce diyar annabi sallallahu alaihi wasallam? Nana Fatima radiyallahu anha ko? Ta aika ma nan sallallahu alaihi wasallam sako cewa, menene saƙon? Inna ibnan li qubida, lallai ɗana, yaro na da nake da shi jariri ko wanda yake dai yaro ne ƙarami, qubida, ma'anan qubida anan shine kada an yamut, yana gargara da alaman zai mutu. Ta aika ma nan sallallahu ta ce da shi ɗan tafa yana kan gargara da alaman ciwo ya masa tsanani fa mutuwa zai yi. Fatina, don haka manzo Allah sallallahu alaihi ka zo mana. Me yasa ta yi wannan? Saboda mutanen kirki suna da tasiri akan wanda zai mutu. Mutanen kirki suna da tasiri ƙwarai da gaske. Hakanan mutanen da ba na kirki ba su ma suna da tasiri. Shi yasa duk wanda zai rasu, mutanen da za su je kusa da shi ya yi ƙoƙari su zamto nagartattun bayan Allah ne, saboda za su taimaka wurin talƙini, su laƙana masa kalmar shahada, kuma Allah zai ji kunyan su wurin saukar da mala'ikun da za su sauka a wurin, kuma za su yi masa addu'a, Allah zai saurari addu'ansu. Kun fahimci magana? Duk na ga alama ya shiga wani yanayi, to a nemo mutanen ƙwarai. Gashi ta ma ta nemo annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ta san cewa zuwan shi ba ɗaya ke da zuwan kowa ba. Da ta aika, annabi sallallahu alaihi abubuwa sun masa yawa na shugabanci. Fa arsala yuqra'u salama, sai ya aika ya ce a mata sallama, a ce amincin Allah ya tabbata a gare shi, a gare ta. Wa yaqul, kuma a gaya mata cewa shi annabi sallallahu alaihi yana cewa inna lillahi ma akhadha. Kun ji addu'an ta'aziyya. Duk abin da Allah fa ya karɓa nashi ne, sau da aka ta kwantar da hankali ta yi haƙuri. Walahu ma a'ta, sannan duk abin da ta ga ya wanzu a doron ƙasa wanda Allah ya bayar nashi ne. Wa kullun, kuma duka da rayayyun da matattun, Indahu, a wurin Allah, bi ajalin musamma, kowa yana da iyaka na lokacin da zai amsa kira. Faltasbir, don haka nan ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta nemi ladanta a wurin Allah. Allahu akbar. Kun ga wannan magana ta isa saƙo. To amma kar ku manta menene taken hadisin? Magiya wani ɗabi'a ne naki, ki ribaci magiyan nan. Kun ga a nan ai ya gama mata komai. To amma bari ku ga amfanin magiyan da ya sa mala ya kawo. Fa arsalat, sai na Fadima ta sake aika ɗan saƙon da ya zo ilaihi, zuwa gare shi. Tuqsimu, tana rantsuwa da Allah. Shine tuqsimu, tana rantsuwa da Allah, alaihi, akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa la ya'tiyannaha, ni dai wallahi tallahi manzo Allah sai ka zo, wallahi ko me kake, ni dai wallahi tallahi ka zo kawai. Yana jin wannan sai barrantar da ita. Faƙama, kawai sai ya miƙe. Wa ma'ahu, a tare da shi akwai Sa'ad bin Ubada. La ilaha illallah. Wannan sahabin kawai in ya je an ci taro. Wa Mu'adh bin Jabal, ga Mu'adh dan Jabal, shugaban malaman ma a duk duniyan, yana wurin. Wa Ubayy bin Ka'ab, ga Ubayy dan Ka'ab, shugaban makaranta Alqur'ani na al'umman nan gaba ɗaya, shi ma yana nan. Wa Zaid bin Thabit, da Zaid dan Sabit, shine sakataren wahayi, duk ayan da ta sauka shi yake rubutawa, shi ke rubuta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Wa rijalun, da wasu mazajen na imani. Mu ma Allah ka kawo nagartattu kan gawo mu dan tsarkin sunayenka. Shikenan, na'am, sai suka tafi. Kun ga magiyaye rana. Farufiya ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabi, sai aka ɗago wannan yaro aka miƙo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa nafsuhu, alhalin ran yaron, numfashinsa ta taƙaƙa'u, tana kai kawo, tana kai kawo, ta taƙaƙa'u, ma'ana tana kwangwaba kan baya, da numfashin yana kaman zai ɗauke. Ƙala, mai riwaya ya shakka, shine Usama bin Zaid, ya ce hasibtuhu annahu qal, na tsammanin wanda ya rawaito hadisin ya ce yanda ran take kai kawo, ka annaha shannun, kai ka ce tsohuwar salka ce. Mun san salka ko? Jakar fata, jakar fata da ake jeme fatan dabba a rinka zuba ruwa a ciki. To ya ce kamar tsohuwa wanda ta tsufa sosai, in an sa ruwa za ga ta taku ne, ta yaƙo ne. To ma'ana yaron duk ya slack, ya saushi, kawai gashi nan ran tana ɗas ɗas ɗas, alamun za ta fita. Ganin wannan abu da ya faru, fa fadat ainahu, sai idanun Annabi sallallahu alaihi wasallam suka cika da kwalla, suka zubar da hawaye. Fa qala Sa'ad, Sa'ad bin Ubada da suka tafi tare, ya ga Annabi sallallahu alaihi ya fara kuka yana zubar da kwalla, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma hadha, wannan kukan na menene, mu ma mi kenan? Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi rahma, wannan jin kai ne, ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi, wanda Allah ya sanya ta a zukatan bayinsa na ƙwarai. Ya Allah ka samu a cikin su. Ya ce rahama ce da Allah ya sa a zukatan bayinsa na ƙwarai. Wa innama yarhamullah, kuma ku sani kadai Allah madaukakin sarki yana yin rahama ne fa kadai min ibadihi, a cikin bayinsa waɗanda kadai Allah ke musu rahama, ar-ruhama, su ne masu jin kan mutane. Duk wanda bai jin kan mutane ba zai cancanci rahaman Allah ba. Wannan hadisi ya girmama. Hadisi ne Imam Bukhari da Muslim duka sun fitar da su. Da haka kowa ya je ma kansa hisabi a kai, kowa ya je ga ina ne ajinsu. Ga fa'idoji guda biyar ƙarƙashin hadisin da malamai suka kawo. Na farko, istimrariyati inayatil abu bibnatihi ba'da zawajiha. Idan kun kalli hadisin mun fahimci ana so mahaifi ya ci gaba da lura da ɗiyarsa har bayan ta yi aure. Har bayan ta yi aure, Annabi sallallahu alaihi gashi nan na Fatima, ba wannan ne karo na farko ba, a gaba ma za mu ji ta aika a bata baiwa daga gida da za ta taya ta aikin gida, kuma mijinta na nan, amma ta tafi gidan mahaifin. To ashe mahaifi ba laifi ba ne in ya kula da ɗiyarsa, ya kula da addininta da sauransa har bayan tana gidan mijinta. Kada kawai a ba da baya ba a waiwayen mai wani hali take ciki, a rinka kallo, saboda mace tana da rauni kuma tana buƙatar taimako ta fili da ta zahiri. Na biyu, ahammiyatu tarbiyatul mar'ati ala sabr. Fa'idan da hadisi ya fa'idantar da mu shine muhimmancin tarbiyya, ai mace tarbiyya akan haƙuri, wa adamul jaza'i, Kuma a koya mata rashin yin raki inda hululil masa'ib, a lokacin da musibu suka sauka. An gane ko? Mina muka gane wannan cewa da inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamma, ko faltasbir wal tahtasib. Kaga ya ce mata ki yi haƙuri, abinda Allah ya bayar nashi ne, ki nemi ladan ki wurin Allah. Wannan ita ce fa'ida ta biyu. Fa'ida ta uku, albuka'ul munafi lis-sabri huwa albuka'u bi sautin mashubun bil nihayati bin niyahati. Kukan da ake yake kora haƙuri, irin kukan da in mutum ya in an masa mutuwa ake cewa bai yi haƙuri ba, shine kukan da akwai sauti a cikinsa. Kun ga cikin sabon gaba ɗaya Sa'ad bin Ubada shine ma da ya kalla Annabi sallallahu alaihi ya gane ƙwalla na zuba a idansa, ko har ya ce ma hadha, ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi ba kururuwa yayi ba. Shi yasa suka ce amma damul ain, idanuwa su zubar da ƙwalla, wa huznul qalb, zuciya ta ji zafi ta ji raɗaɗi, fala iskala fihi, wannan babu iskali, ba laifi ba ne. A yi maka mutuwa ma a ganka kaman ba a yi komai ba, ai sai a yi tunanin ma baka damu da wanda ya mutu ba. An fahimta? To amma kururuwa, kururuwan mutuwa shine babban matsala. Fa'ida ta huɗu, ilhahul mar'ati fi talabil khairi wal fadlu amrun mahmud. Ilhahul mar'ati, a samu mace ce ta magiya, te ta naci, te ta naci, fi talabil khair, wurin nema ma kanta wani alkhairi. Kun ga ita babban alkhairi shine annabi ya zo gidanta, annabi ya ɗauki ɗanta, annabi ya ma ɗanta addu'a, shikenan, ba alkhairin da ya fi wannan. To mace ce ta magiya a wurin alkhairi, ba an ko da zanin sallah kaɗai ba, ba a naman sallah ba kaɗai, a'a, talabul khair. Alkhair shine ko mutum ya samu yardan Allah, yardan Allah shine mafi girma alkhairi. To mace ce ta naci wurin tana neman alkhairi wal fadlu, da wani falala da daraja. Yanzu a tarihi gashi mun karanta annabi sallallahu alaihi wasallam ya je, Mu'adh ya je, Sa'ad ya je, Ubay bin Ka'ab, Zaid ya je, radiyallahu anil jami'. Kaga wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ta samu a tarihi, wannan ba ƙaramin matsayi ba ne ƙwarai da gaske. To suka ce amrun mahmud, abun yabo ne. Da haka duk nacin da zaki ki samu daraja da matsayi, kar ki gajiya ke ma har sai Allah ya baki. Na biyar, da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama liman sabarat fi hadha al-bab bir rahma. A ciki annabi sallallahu alaihi yayi addu'a ga duk wanda ta yi haƙuri sanda jarabawa ya cin mata, musamman na rasa ɗa ko makamancin wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi mata addu'a na rahama. Wa hiya da'watun azima, wannan kuma addu'a ne mai girma, min nabiyina alaihi afdalus salatu wa atammu taslim, wanda tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Annabi sallallahu alaihi addu'a, inna lillahi ma akhadha ko wa lahu ma ata. A gaba ce ya ce hadhihi rahmatun ja'alaha Allahu fi qulubi ibadihi innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Ma'ana Allah ka yi rahama ga dukkan wanda yake da jin kai. Kamar fa bayro na ne a hannunka, kowa shi ba ne. To duk da haka dai na wani ba mai wannan baran duk makarantar nan sai. Hadisi na 80, hamalakillahu mas'uliyata kullum man bi dakhilil baiti fala tudayyi'hum bi khurujiki minhu. Hamalakillahu, Allah ya daura miki nauyi na mas'uliyata kullu man fi bi dakhilil bait. Allah ya daura miki nauyin duk wanda yake cikin gida. Ke ce ministan cikin gida, duk wani abu da ya shafi cikin gida yanzu muka gama faɗa, ke Allah ya ɗora ma. Fala tudayyi'hum. Me ke faruwa da wannan abu? Ba dai an ji an lalata shi ba ne ko? Eh? Bai taɓa yi ba, ba dai ɗaukan da kuka yi ne aka je da shi waje ba. Fala tudayyi'hum, dan haka kada ki tozarta waɗanda Allah ya ɗaura nauyinsu a kanki. Ta yaya? Bi khurujiki minhu, ta hanyar fitanki daga gida. Kar ki zama mai yawan fita da yawo kamar kin ci kafan kaza da Bahaushe ke cewa, ba tare da kina tsayuwa ki kula ki lura da Nauyin da Allah ya ɗaura miki a gida ba, aljannan ki yana gida, aljannan ki a gidanki yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tashi magana da iyayen mu muminai, asali ce musu su zauna a gida kar su fita. In za su fita ya zamto dalili ne zai fitar da su, kuma ga yanda ma ake so su fitan. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Yanzu wata ita kullun kawai lissafi ne, an san bata gida kullun kullun. Duk alkhairin da kike fita nemowa, lalle a samu lokacin da kawai kina zama kina gida ne, saboda wannan raya gidan ya fi raya duk abin da zaki je ki a waje. Malaika hadisi ce an Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. Qala, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa, kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne ku al'ummata, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowane ɗayan ku sai Allah ya tambaye shi game da kiwon da ya bashi. Al'imamu, duk wanda yake shugaban jama'a na bai ɗaya shine al'imamu, wanda yake da ri'asa uzma, shugabanci na gaba ɗaya, kamar a ce chairman na local government ko kansila na ward ko gwamna na jiha ko shugaban ƙasa ko sanata. Kun ga suna da wani yanki na jama'a masu yawa ƙarƙashin su ko? To su ne al'imam. Ra'in, dukkaninku Allah ya ba ku kiwon waɗanda ya ɗaura ma nauyi. Wa mas'ulun, kuma da sannan Allah zai tsare ku ya tambaye ku an ra'iyatihi, game da kiwon da ya ɗora ma shugabanni. Warrajulu, abin ya sake sakowa ƙasa, annan sulasa ya ce haka nan mutum magidanci, ra'in fi ahlihi, shi mai makiyayi ne akan iyalansa. In aka ce ahlihi, dukkan wanda yake sauraron sa, nauyinsa yake wuyansa, ko da ba shi ya haife shi ba. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne game da kiwon da aka bashi na iyalansa. Wal mar'atu, abin ya ƙara sauka ƙasa, annan sulasa ya ce haka nan mace fa ra'iyatun, mai kiwo ce, fi baiti zawjiha, a gidan mijinta. Kun ji maganan gidan ya shigo. Wa mas'ulatun, kuma sai Allah ta'ala ya tambaye ta an ra'iyatiha, game da kiwon da ya bayar, ta yi abin da Allah ke so ko ta ci amanan gidan. Haka shi ma mijin a baya. Wal khadimu, wanda yake mai hidima, houseboy ko house girl ko yaron shago, ra'in, shi makiyayi ne, fi mali sayyidihi, akan dukiyan mai gidansa. Shin ko fulawa ne aka ba shi ya rinka ba su ruwa, bai bayar ba ta bushe, sai Allah ya tambaye shi. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi game da wannan haƙƙi da Allah ya ɗora masa. Qala, mai riwaya Abdullahi dan Umar ya ce, wa hasibtu, na yi tsammani, shakka yi, shin annan sallallahu kaman ya ƙara da cewa an qad qala, na ji kaman fa ya ce warrajulu, haka nan mutum, ra'in fi mali abihi, makiyayi ne akan dukiyar mahaifinsa, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai an tambaye shi game da wannan kiwon dukiyan da aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ƙara ɗinke magana mai gaba ɗaya, ya ce wa kullukum ra'in, dukkaninku makiyaya ne, wa mas'ulun, kuma ni Allah ta'ala sai ya tambaye ku an ra'iyatihi, game da kiwon da aka ba kowane ɗaya daga cikinku. Wannan magana ta girmama. Ga hadisi kuma da ƙarfin inganci don Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi na 200 da asalin 84. Kaga hadisi ne wanda yake mai ƙarfin gaske. Ga fa'idoji guda biyar da malamai suka fitar ƙarƙashin hadisi. Na farko suka ce arra'i huwa al-hafizul mu'taman ala ma yalihi an-nasihu li ra'iyatihi alladhi la yakhunuhum wa la yudayyi'uhum huwa al-mas'ulu anhum yawm al-qiyamah. Makiyayi shine wanda aka bashi tsaron wani abu a bisa amanan da aka gani a tare da shi da abin da ke biyo baya. Aka baka wani abu saboda an yadda da kai, Allah da ya baka ya ce ka aura, ai dan an ce manista ta'a ne ko ya mashar shabab manista ta'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, ai an san zaka iya ne aka baka diyar jama'a. In ka je ka cutar da ita kuma kaga shikenan ka yi muna na wannan. Ke ma kuma ai an yadda kin isa gidan aure ne yasa aka ba da aurenki, haka nan kika tozarta gidan, ke ma Allah zai tambaye ki. Da haka makiyayi dai makiyayi shine wanda Za a aminta da shi, a amintar da shi akan wani abu da zai biyo baya. Na biyu, almar'atu ra'iyatun kamar rajul ra'i. Mun ji mace ita ma fa mai kiwo ce, kamar yadda namiji shi ma mai kiwo ne. Wa kullum minhima alaihi mas'uliyatin muhaddada. Kowane ɗaya daga ciki kuma mun ji akwai nauyin da Allah ya ɗaura masa iyakantacce, ta ta'allaqu bil usra, wanda yake da alaka da family ɗin. Sayus'alu anha, kuma dukkan su matan da mijin za a tambaye su yawmal qiyamati game da wannan nauyin da aka ɗora musu. Duka mun gane, ya rage kowa je ɗauki nashi, wanda ya tozarta nasa kuma Allah yana jiransa. Na uku, ri'ayatul mar'ati li baiti zawjiha tashtamilu al-inayati bi zawji wal aulad wa husn tadbir al bait wal qiyam ala ad-duyufi wa khidmatihim. Malamai suka ce kulawan mace, kiwon da aka bata a gida ya ƙunshi kula da mijin kansa, shi kansa mijin. Shi namiji ƙarfi yake da shi, bai da wayo. Ke kuma ke aka ba dabara da gudanarwa. Abin da ya kamata ya fita ƙarfe 7, kin yi sakaci da shirme da san jiki da lalaci, sai ƙarfe 9 ma ya iya samu ya bar gida. Duk kin tozarta al'amuran duk jama'an da ke waje a rana. In ya kamata ya fita ƙarfe 8, kika janyo abin da sai 9 ya fita, kin zalunci duk adadin jama'an da sanadiyan ki bai sauke haƙƙinsu ba. In dai haƙƙin ke za ki sauke shi sannan shi ya iya samu ya kai ga can, to kina da haƙƙin waɗancan mutane da kika cuce su. Kun fahimci wannan? Yawwa, yana da faɗi abin. Shi yasa nan sulasulun da ya ce kullukum ra'in a farko, ya ƙara zuwa can ƙarshe ya ƙara datsewa ya ce kullukum ra'in, ya nuna ba mafita sai an yi aiki. An gane? Ha. Na nawa kenan? Na'am? Na uku, na biyu na faɗa mace mai kiwo ce kamar yadda namiji shi ma mai kiwo ne. Dukkansu kuma suna da iyakacin nauyin da aka ɗora musu. Don an faɗa namiji mai kiwo ne akan iyalansa, za a tambaye shi a kansu in ya yi musu abin da Allah yake so. In ya zalunce su, Allah ya san da zai masa. In ya sauke nauyinsa, Allah ya san ya sauke, yana da aljanna. In ya cutar da su, Allah ya san ya cutar da su, zai musu sakayya. Haka ita ma idan ta cutar da shi a gida, Allah ita ma zai mata sakayya. Shine abin da yake nufi, ya ce ko an iyakance masa nasa. Sayus alu, kuma dukan sai an tambaye su an ha game da wannan nauyin yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Allah ka sa mu gama lafiya. To yanzu ta duk ta gama cutar mijin kuma ya mutu, kuma wallahi ba zai yafe ba, wallahi ba zai, ko mahaifi ne ba zai yafe mishi ba. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa sahibatihi wa bani. Ko ɗan da ka haifa ran alkiyama ba zai yafe maka ba, wallahi lada ɗaya ba zai ba dai baka ba, wallahi ba zai dai baka ba. Ɗanka dai da ka haifa ka shayar da shi kai ɗawainiya, ai ba zai dai je wuta dan kai ka je aljanna ba, ba zai iya ba, ba zai iya ba. To balle miji. Wani ya ce an mai sihiri, an mai kaza, an yi kaza, duk an gama, to ya mutu ya bar miki duniya, sai ki zauna, sai ki ta zama inda ya tafi, kuma nan za a naɗe ki dai a kai ki. Daga ranar kuma sai abin da Allah ya yi. Ku bi duniya a hankali mata, ku bi duniya a hankali, ba ta da yawa duniya, rudi ce kawai. Mu ma Allah ya ba mu ikon tsara haƙoƙinku. To wannan na huɗu, wannan kulawa ta mace ga gidan miji ya shafi kula da shi mijin, kula da 'ya'yan shi. 'Ya'yan shi kuma ko da ba ke kika haife su ba, bayan da za a yi namiji yadda mace tana son shi ta alhalin tana cutar da 'ya'yan da ba ita ta haife su ba. A asali ma idan namiji namijin gaske ne, baya halasta ya zauna da mace da take cutar da 'ya'yan da ba ita ta haife su ba. Baya halasta, wannan ba matar zama ba ce. Yana daga cikin abin da malamai ba su yi sausauci a kai ba. Ka aure mace dan kana da 'ya'ya, ta yadda ta aure ka kai ta yadda kai, amma tana cutar da 'ya'yanka, wannan matan ba matar da ya kamata ka rayu da ita ba ne kwata-kwata. Kwata-kwata ba matar zama ba ce. Kuma ƙaryan ba kai take so ba, da tana son ka za ta so 'ya'yanka. Ba yanda za a yi mace tana son ka taƙi 'ya'yanka, ba zai yiwu ba. Kamar yadda kuma mata kun fi kowa sanin wannan. Duk yanda wani za ta nuna miki tana son ki, ta rinka tsangwaman yarki, ba yanda za a yi ki so ta. Ko me take miki, wallahi ba za ki so ta ba. Haka Allah ya halicci ɗabi'an mu. To haka mu ma maza, duk wanda za ta cutar da abin da ka haifa, in dai namiji ya san ciwon kansa, to ba zai zauna da wannan macen ba, ba zai zauna da wannan macen ba. To da kuma kyawun jujjuya al'amuran gida ɗin da tsayuwa akan baƙi da kuma yi musu hidima, suka ce ya shafi wannan. Musamman macen da ta aure mutumin da ke da alaƙa da mutane, sai ta yi haƙuri.
Wata za ka ga in ta girki so ɗaya, bai ma dawo gida sai da yamma. In ya dawo ma kaɗan kawai zai sha tea ne da kaza ya kwanta. Da safe kuma light food yake so, da rana yana office, ba sai an kawo abinci ba, kawai da dare za a yi mai kaza ko ki aiko. Dan flask ɗaya ya Garba ki da shi, sai na yaran suna makaranta. Wani kuma an dinga shigowa kenan, su wane sun zo, wane ma ba su gaya mai ba, ga su sun zo, kuma sun zo kaza. To haka za ki fahimci mijinki, sai ki haƙuri da shi, ki ta masa hidima, aljanna kike nema. Na huɗu, ri'ayatul mar'ati li zawjiha wajibatun alaiha. Kulawan mace ga mijinta wajibi ne, kama anna ri'ayatul zawji li zawjatihi wajibun alaihi, kamar yadda shi ma namiji kulawan shi da mace wajibi ne. Kulawan shi da ita ya shafi addininta, ya shafi rayuwarta, ya shafi lafiyanta, ya shafi duk wani abin da za a ce Alasan barka da shi wanda bai shaɓa ma addini ba. Wajibi ne namiji ya tsaya ma mace gwargwadon ikonsa, gwargwadon ikonsa. Wakilahuma sayus'alu anha, dukan su biyun kuma za a tambaye su, hal adaha, shin kin sauke, shi ma ya sauke, am dayyi'aha, ko asalin kun tozarta. Kuma na faɗa muku a farkon karatun nan, zan sake tuna muku, zalunci abu ne mara kyau, amma za a je lahira da suna an zalunci wani, gara a ce ke aka zalunta da ki je ke kika zalunci wani. An fahimci wannan? Yawwa, wannan karatu ne mai muhimmanci, shi yasa nake maimaita muku. Na biyar shine fassarar da Annabi sallallahu alaihi tsakanin ma'aurata guda biyu da kalmar ri'aya, kiwo, kulawa. Ai kaga ba wai zaka ba kamar dabbobi ne da za a kada mutane a kai su kiwo ba, amma ya ce kulawa. Da ya ce makiyayi, kaga makiyayi zai ba dabba abinci, zai ba ta ruwa, zai ba ta magani, kai zai raine ta a raini ma abin da ta haifa. Ko ba haka ba ne? In kana kiwo, ina yan uwanmu masu kiwon kaji, da kaga kaza tana hamma tana daga kai sama, sai ka ji ba lafiya. Da kaga kashinta ya canza, sai ka ji ba ka da natsuwa. Da kaga ba su cin abinci, kai ka ji ba kaza. To haka nan sai Annabi sallallahu alaihi amfani da wannan saboda adabku shine kwatancen da yafi zurfi, wa ashmal kuma yafi gamewa, wa ajmal kuma yafi kyau fiye da fassaran malaman fiqh da suke cewa khidmatul mar'ati li zawjiha, mace ce ma mijinta hidima. Hidima takaitaccen abu ne, amma ri'aya ya shafi lura. Hidima kawai ya ce ina son ka, za ta yi mishi, shikenan ta sauke haƙin. To amma aka ce ri'aya shine za ta kula ma tun kan ya nema, kawai ta san me ya kamata. Hatta suturan da zai sa, ta san jiya kaza ya sa, to yau bai kamata ya sa kaza ba, ko in kaza ne a yi kaza, ko kayan shi sun taru, ku kira mai wanke ɗauki kaya. Kaga shi bai ma sani ba, sai dai ta ce mishi za a biya kuɗin wanki, za ka ba da kaza ko za ka yi kaza. Amma tana da ri'aya, ta kula da komai nashi. Wani ba fa ka bacci, ya kamata ka rinka hutawa, ko kai kaza kai kaza. Wannan ri'aya ce, ta fi gamewa. Shi yasa mutum ya sami irin wannan mace, ya riƙe abinsa hannu bibbiyu, ya kyautata mata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam muka ji ya faɗa hadisin mu na jiya, ko ya ce an sanya mishi son mene? Mace da turare. To daga cikin da ke sa mutum ya so mace, wannan suna ciki, tsafta na ciki, damuwa na ciki. Mace da zaka bar gida kai kwana ɗaya biyu ko kai nisa, ba ta ma waya ya kai so biyu ko so uku ba, kuma kafin ka tafi fa ka sa kati a wayan nan, kana ji tana waya da ƙawarta ta fi minti 15, tana cewa wannan telan ɗan iska ne, wallahi kafaɗan da ya mun fa yayi yawa, ba zan ya ɗauki wannan tsiyan ba sai ya gyara shi, wannan les ɗin ai ba a sa mishi kaza kaza ba. Kana jin duk wannan bayanin, amma kai ka fuskanci hanyar da ke da hatsari, kai tafiya ka ci kilomita ya fi 200, ko miss call ɗaya babu a wayanka, ko a WhatsApp babu, alakiyaye hanyar. To ya za a yi? Kuma an jima kin zo kin buɗe wayan shi, kin ga hoton wata, kin fara bala'i, kin fara bala'i. Wani aboki na ke ce mun kawai suna magana da matar sai ji ta ɗauke wuta, yana duba ya ga tana kwalla sai kumburi take kamar za ta fashi. Me ya faru? Telegram, ba ma WhatsApp ba ne, Telegram ɗin shi ne ya je shiga automatic download. Shi yana ta complain dama datan shi bai daɗewa, ya ana cin mai data, ana mai satan data, ya sa shi automatic download, duk abin da ya shigo sai ya buɗe ya sauka gallery ɗin shi. An sa shi a groups daban-daban. Akwai wani group ɗin duk hotunan 'yan mata ne. Yace wallahi tallahi kafirai ne ma, ba musulmai ba ne, amma kawai ya aka yi ya shiga sai farar ya ga hotunan. Shine nan waina ne a hannunta, ya ce wallahi wainan da bata gama ba kenan, sai kuka take, wai dan me wani iskanci zai kawo hotunan waɗannan matan cikin wayan shi? To akwai iska lamba ɗaya da bata yi aikin ta ba kila. Ke ce matsalar kanki, kin kasa riƙe mijinki in ma hakan ne, ballantana ba hakan ba ne. Sai da ya nuna mata kuma tana ta bashi haƙuri, wai wallahi aikin shedan ne. Shedanin ai guda biyu ne.
Ba me yasa baki bi abin a hankali ba? Allah ya sa yana da fushi, shi ma dai bai fushin ba, da yayi fushin kuma da matsala ta faru. A matsala ya faru. Allah ya sa ina gidan dai abu ya zo da sauƙi. To ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah kuma ya kiyaye, ya ba mu ikon kiyaye gaba ɗaya. Hadisi na nawa? Na 81. Ista'ini ala injazi mas'uliyatiki bi dhikrillah. Ista'ini, ki nemi taimako da agaji, ala injazi mas'uliyatiki, wurin zastas da nauye-nauyen da Allah ya ɗora miki. Da me za ki nemi taimakon? Bi zikirillahi, da ambatan Allah. Nauyin da Allah ya ɗora miki, ki nemi taimako wurin sauke su ta hanyar ambatan Allah. Allah ka ba mu iko ambatanka da yawa. An Ali radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Fatimata alaiha salam, Nana Fatima radiyallahu anha, ishtakat, ta kai kukan damuwa. Shine ishtaka, mutum ya kai kuka, a shakwa, mutum ya kawo kukan damuwarsa na halin da yake ciki. To ta kai kukan damuwarta. Ku ji wannan maganan fa. Menene damuwar nata? Shine ma talqa minar raha, na wahalan da take haɗuwa da shi, minar raha, na yin niƙa ko markaɗe, shine an raha. Na faɗa muku ɗazu, sai na Aliyu shi mutum ne mai yawan baƙi, haka ta faɗa. Ta ce tokan gidansa yana da yawa. Abin nufi shine da an sauke tukunya za a ce ga wasu nan, da an sauke tukunya za a ɗora wani, da an sauke wani za a ɗora wani. To amma rahama ne, saboda in ka ga mutane a wuri dausayi ne, in babu shi ba za su zo ba. Kun fahimci maganan ko? To shine ta kai ƙaran cewa abin ya mata yawa, ya rinjaye ta. Kuma kun ga ai ba ta yi laifi ba, ba haramun ba ne. Ta ce abin da take haɗuwa da shi na niƙa, mimma tathanu ko, na daga abin da take niƙawa, niƙan da take niƙa, na abin da take niƙa ya mata yawa. Fa balagaha, tana cikin wannan aikin tana haƙuri, sai labari ya zo mata cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama utiya bisabiyin, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ribatattun yaƙi. An yi yaƙi, an kamo ribatattun yaƙi, fursunonin yaƙi an zo da su. Tunda akwai mata cikinsu, me zai hana ta je ta nemi sausauci? Kamar yadda ɗazu ce ta roƙo sai ya zo wurin yaro ko da zai rasu. Fatathu, sai ta tashi da kanta ko ta tafi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga bata matsa ma mijinta dole sai yayi ba, ta san bai da hali. Tas'aluhu khadiman, tana tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da Allah a bata mai mata ɗawainiya a gida. Falam yuwafiqhu, amma kuma da ta je gida falam yuwafiqhu tuwafiqhu, bata dace cewa yana nan ba. Ma'ana ta je gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ya tafi wani hidima na jama'a. Fa zakarat li Aisha, sai ta bana na Aisha labarin ga abin da ya kawo ta, da Allah idan baba ya dawo a ce mai da Allah na zo nema ne kafin dai bayan kamammun yaƙin nan su kare, a taimake ni da wadda za ta rinka taya ni niƙa da girki a gida. To sai dai abin da ke da muhimmanci a nan ku sani shine, da yadda za ki samu mai taimako, ni dai na baki shawara, girkin mijinki ki rinka yi da kanki. Ita ɗin ta niƙa miki kaza ba laifi ba ne, ta sa kaza, ɗauko min kaza, yi min kaza, amma a tsaya a haɗa abinci, duk macen da ba ta ma mijinta wannan, ni dai a wuri na mace ta haka, ni dai ta raina ni, ban san wani namijin ba, ina ɗaukan shi raini. Na biyu kuma ba lallai ne ki kawo abinci in ci ba, ni dai ba wallahi ba lallai in ci ba. In dai zan aure mace tana gida wata ta dafa min abinci, to ba lallai zan ci wannan abincin ba. Kuma na san da yawan maza haka suke, da yawan maza haka suke. To saboda haka ku kiyaye wannan, yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Faja annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ta tafi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ma'ana ya dawo gida. Fa zakarat dhalika Aisha radiyallahu anha, sai na Aisha radiyallahu anha ta ambata lahu ga annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da na Fatima ta zo ta faɗa daga gidan mijinta Sayyidina Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na jin wannan, ku ga yadda ake kula da rayuwar auratayya fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo ba yana can ne yana aikin duk duniya ba har da lahiran ma, amma da ya ji maganan aure ne da kula da miji, bai ce a aika a kira ta bai, ta ce fa'atana, sai tashi ya zo da kanshi, da kansa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya tafi. Ashe idan kana gwamna kaka ce yarinyar na yi musu kaza, honorable, ka je ka kula da diyarka. Akar makalla, in ka gama wa'azi ka je gidan diyarka ka duba, ka ba ta shawara ta bi mijinta da kyautatawa da biyayya, ka gaya mata kai ubanta ka ce ta bi mijinta. Shi ma kuma ai ido da kunya ko, in ya ga haka ba ya tozarta ba, in ko ya tozarta zama butulu. Fa'atana, Sai je mana. Kar kuma wata ta ce yawwa to ashe ana zuwa gidansa da kai, kaji malam ya faɗa. Na ji Malam Abdallah Gadon Kai yana faɗin wani wanda matar ta tare kusan tarewa ta yi gidan da ƙarfe 7 ta shigo ba ta fita sai an yi isha'i. Ya ce malam gashi hutu na zo duk na takura. Kiki kaka duk irin shaguban da zai yi mama ta gane ba ta yi ba. Rannan kawai shi ma sai sa singlet da gajeren wando ya zo ya wuce ta falon. Tun da ta gaka da ta sauke kafa daga kujera ta naɗa kayanta ta yi waje, shi sannan ta yi hankali. Kaga wannan ai bai kamata a kai ga wannan ba. Al'amari ya lalace. Fatana sai annabi sallallahu alaihi wasallam mana wa qad dakhalna madaji'ana, alhalin ko mun riga mun shiga wurin kwanciyar mu. Madaji' shine shimfiɗa. Ta tajafa junubuhum anil madaji'i. Ta ce har mun riga mun riƙi shimfiɗin mu mun shiga mun kwanta akan shimfiɗa. Fa dhahabna, za ku je da ɗaki yake ko gado babu, shimfiɗa a ƙasa ne. Fa dhahabna linaquma, sai muka je za mu miƙe. Me yasa ya shiga haccen? Sai na Aliyu kaninsa ne, Nana Fatima diyarsa ne, saboda haka gidansa ne, kuma annabin Allah ne, gidan kowa ma ya shiga ya isa, ko ba haka ba ne? Amma dai kai siriki yanzu kar ka je musu har bedroom, ka girmama su. Yaran zamani sai su yi maka rashin m wallahi sai wallahi sai Ma'am Fatima, na yi kuskure ne? Eh, nasa eh ta je to ko ba daidai na yi ba? Daidai ne ne. Ka bisa a hankali yaran nan, kakku matsa musu, faɗan ma ku yi musu da hikima har su gane. Da zafin kai a farkon lokaci duk yara suna yi, ku yi ta haƙuri da su, ku yi musu addu'a, Allah kuma ya shirya mana su. Fa dhahabna linaquma, Nana Fatima ta ce sai muka je gaba ɗayan mu za mu tashi daga shimfiɗan mu tarbi babban bakon mu sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji rashin girman kai malam. Fa qala, sai ce ala makanikuma, ku zauna inda kuke, kar ku damu, ku yi kwanciyanku. Allah ya huta gajiya. Amma dai bai juya ba hatta wajattu bar da qadamaihi ala sadri. Allahu akbar. Bai tsaya ba har sai da ya zo kan shimfiɗan kafansa ya taka shimfiɗan mu. Na Fatima ta ce har sai da na ji sanyin diddigen kafansa akan kirjina. Ina ma da ni ne wallahi aljanna direct malam, ka taba annabi ai sai rahama, sai rahama. To mu diddigen mu yanzu faso ne, sai dai ka yaga musu zanin gado ba isa ba. Ta ce sai da na ji sanyin kafansa a kirjina sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sami maƙwabtaka da manzo Allah dan tsarkin sunayenka. Faƙala, sai kawai ta ji annan sallallahu alaihi yana cewa da Allah ku ji wata fa'ida daga yau, dan Allah kar ku daina aiki da hadisin nan. Faƙala, sai annan sallallahu alaihi ce ala adullukum ala khairin mimma sa'altumahu, shin bana nuna sheku zuwa ga wani alkhairin da ya fi abin da kuka tambaya ba? Wa ta je gida ta tambaya tare da mijin ne? To ashe ya nuna da haɗin bakin shi. Annabi sallallahu alaihi ya ɗago zaransu ya ce abin da kuka tambaya, dan ya san ba za ta fita ba izinin mijin ba, ba za ta je ta tambaya kuma sai na Aliyu bai sani ba, shi yasa sai musu kuɗin goro. Shi yasa miji da mata sai Allah, ko rikici kaga sun yi, akwai wani abin da yana nan tsakaninsu har su mutu, sai dai su mutu da shi. Tunda in dai kaga an yi aure to akwai wani abin da dole ya haɗa ko ya yake, wanda ko an rabu shi dai wannan abin ba zai rabu ba. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bana nuna sheku zuwa ga abin da ya fi alkhairi. Ga tsuntsaye sun zo ba ku sa musu geron su ba, gani yunwa suke ci. A class ɗin can kawai za a samu in kina akwai a wancan class ɗin idan za a samu. Ya ce bana ba ku labarin mafi alkhairi abin da kuka tambaya ba, ga abin da ya fi alkhairin. Bari a gama hadisin ko? Idza akhadhtuma madaji'akuma, idan kuka zo kan shimfiɗan kuka kwanta da nufin za ku yi bacci, kun san kun kwanta ba za ku ƙara tashi ba sai dan wani dalili ko kila ban ɗaki ko kaza, amma dai kin san kin kwanta, daga nan kin kwanta kenan baki da niyyar za ki tashi. Ma'ana ba ina nufin za ki mutu ba, baki da nufin cewa za ki ƙara miƙewa sai bayan kin tashi bacci. Fakabbira, ku biyun nan ku ce Allahu akbar, fakabbira Allah, ku ce Allahu akbar 34, so 34. Wahmida, ku kuma ce alhamdulillah 33, so 33. Wasabbiha, ku ce subhanallah ku biyun da ke da shi 33, so 33. Ko yara ne ku faɗa su faɗa. Fa inna zalika, in an haɗa su duka sun ba da nawa? 100.
Saboda kabbara shi guda 34 ne ko? Sun ba da 100. Manzo Allah sallallahu alaihi ce fa inna zalika, lallai wannan da za ku aikata kamar yadda na faɗa muku, khairul lakuma, wallahi shi yafi muku alkhairi duniyanku da lahiranku, mimma sa'altumahu, fiye da abin da kuka tambaya na abaku mai muku hidima. To yanzu taken ya fito ko bai fito ba? Da ya ce ki nemi taimakon Allah wurin zartar da nauye-nauyen da aka ɗaura miki ta yawan hanya, yawan ambatan Allah. Kun ga da ya zo ai akwai bayin, ba wai sun ƙare ba ne, amma sai mata wani tarbiyyan da zai sa Allah ya so ta fiye da ita yadda take son hutu. Kuma galibin mutane, musamman malamai, mutane ba za su gane malamai na son su ba wallahi sai a filin kiyama. A nan duniya ba a ganewa. Shi yasa mai sharri ya ta sharrin shi, za a haɗu a filin kiyama. Malamai kuma ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, haka hanyar take, innaha sunan, haka tafarkin take, ku yi don Allah kuma ku yi haƙuri. Ran da baku nan za a san suwaye ku, ran da za a gaban Allah kuma a nan ne za a fahimci, za a yi nadamar da ba ta da amfani. Ba mu fata a yi nadama, Allah ya shirya. Fa'idan mu ta farko, tarbiyatul mar'ati ala al-adhkari wa ma lahu min atharin ala hayatiha al-amaliyya. Hadisin ya fa'idantar da mu ta yi wa mace tarbiyya akan ambatan Allah da abin da ake samu na tasirin ambatan Allah din a rayuwanta a aikace. Saboda kun ga ai aiki take na niƙa, amma sai aka ce ta ambaci Allah. Me yasa? Allah zai so ta. Duk wanda ke yawan ambatan Allah, daga cikin abin da ke sa Allah ya so bawa, yawan ambatansa yana ciki. Na biyu, daurul abu fi tarbiyati la yantahi bi zawaj ibnatihi. Gudunmuwan mahaifi na tarbiyya, ciyarwa yana kan miji, matsuguni yana kan miji, tufatarwa yana kan miji. Kar wani ya ce to annabi ma an ce na Fadima ta je ta nemo baiwa. Ai wannan nafila ne, ba wajibi ba ne. Shi yasa annabi ma bai ba da ba. So da haka kawai ka nema mata in kana da shi, a karama kalla, ya excellency, ya Alhaji, ha? Ka nema mata. Yanzu matan Alhaji ce ita, ba matan babanta ba, ba diyar babanta ba, a hannunka take. Amma tarbiyya shine ake magana. Tarbiyyar mace baya karewa kawai don a aurar da ita. In ka ga wani abu na sako-sako ka ce ya haka ke, ya nake, ya na ga yara sun zama kaza, me ke faruwa a gidan naku? Ya aka yi yaro kaza kaza har yanzu bai haddace izo kaza ba? Ya aka yi yaro kaza, me kuke yi, me kaza? Ta baban ne bai zama. Ka kira shi a waya, wannan ina ga yaran nan a kula da su, karatun su ya ci baya. Kaga kaza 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 zai taimaka. Kuma tunda ita ta yi hadda, ka sata ta rinka musu kaza mana, ta rinka kai mata timetable inda za ta rinka musu muraja. Ka kira ta ka ce ke daga yau ke za ki rinka ma yaran nan karatu, kuma duk da suka zo hutu zan gwada su miji. Kaga wannan tarbiyya ce, tarbiyya ce. Ko ba za ta zamto mai kwaɗayin abin duniya ba. Amma in ta zo ka ce ya wance tana da gwalagwalai, ke mijin naki haka yake walakanta ki, to shi bai da shi, ko kuma ya samu karayan arziki, sata zai yi? Ba zai yi sata ba. Tarbiyya shine bai kariya, sai dai tana zartuwa ne har suka ce hatta ba da zawaji, har bayan aurar da ita. Allah ya ba mu ikon sauke nauyi. Na ku, khidmatul mar'ati fi baitiha la yanqusu min qadriha. Mace ta rinka hidima a gidan mijinta bai rage matsayinta. Gana na Fatima tana nika, gana na Fatima tana nika. A wani hadisin cewa ta yi hannunta ya kanta ne ma yasa ta je gida nemo ma'aikaciya. Kun san kanta ko? Hannu ya bororo, ya ja ruwa ya fashe, naman wurin ya tauri, to sai da hannunta ya haka. A wasu ruwayoyin suka ce dokin mijinta abincin da yake ci ta take yanko shi wani lokaci, ko ta nemo ta daka ma dokin abinci ya ci, saboda farsun ne da ake hawa fi sabilillah. To da aka ke ma kin zuba motan ki mai a mijinki mai a mota, baki laifi ba. Kuma kana so matan su yi, kai maka rinka musu, ko ba haka bane? In dai kana musu za su iya yi. Galibin kaji ana mamakin wannan abun, to an samu ƙwauro ne ba ka yi. Ko da sun fi ka wadata, inda kana kamanta daidai naka wadatan, sanda za su yi maka ma baka sani ba. Su mata suna da sauƙin sha'ani, suna da sauƙin sha'ani ga wanda ya fahimce su. Daga cikin alkhairin mace shine duk rikicin da za ka yi da mace, lokacin da ka so a shirya ana shiryawa a daidai lokacin ba tare da jinkiri ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Duk yadda za ka muna nama mace, duk yadda za ta yi wallahi tallahi, dan za ta kira balbalin bala'i, duk yadda za ta zage ka, a sanda ka so a shirya, kana da wayo, minti 2 ba za a ƙara ba, za ta haƙura. Haƙuri wannan kawai ka bata, ka ziga ta, shikenan. Kaga ziga wawaji ma EFCC kai ne angon nan kusa.
In ma baka iya ziga ba, ka koyi ziga. Ziga na taimakawa a zama da mace. Ka dinga kamba mata, har da ƙaryar da Annabi ya ce duka kawo shi a ziga, to za a zauna lafiya. Amma ka rinka kyauta, kakka zama marowaci. Ka rinka kyauta. In kana mace kyauta kuma, kakka rinka mata kyauta sai ta roƙe ka. To in kana wannan, mace ba abin da ba za ta yi maka ba, ba abin da ba za ta yi ba. Mata suna da sauƙin sha'ani. Galibin mata maza ne suka lalata su, gaskiyar magana. Inda maza sun tafiyar da su yanda ake moran mace, to da sai sun bi kowa jin daɗin zama da su. Su ba su da hayaniya. To na dai muku kamfen kuma, in kin yanke nan wurin ya kamata sai ki kawo sadaka wa marayu ko iya YYG. Na'am, fa'ida ta nawa kenan? Na uku na faɗa ko? Hidimatul mar'ati fi baitiha la yanqusu min qadriha. Hidimar da mace ke yi a gidanta baya tauye mata daraja. Faqad kanat Fatimatu sayyidatu nisa'il janna. Nana Fatima ita ce shugaban mata aljanna gaba ɗaya, amma tare da wannan takhdimu Aliyan fi baitihi, tana ma Sayyida Ali hidima a gidansa. To wace ce kuma matar da tafi na Fatima? Wani miji ne fi Sayyidina Ali? Babu. Da haka daraja kan daraja. Na huɗu, khidmatul mar'ati li zawjiha juz'un min ri'ayatiha lahu. Wancan hadisin da nan sallallahu ya ce dukan ku masu kiwo ne. To wannan hidiman da mace take yi wani yanki ne na wancan kiwon da Allah ya ɗora mata. Wa hiya mas'ulatun an hadhihi ri'aya yawm al-qiyamah. Kuma za a tambaye ta game da wannan a ranar alkiyama. A qassarat fiha, shin ta tauye wannan kiwon ne? Am waffaqatha kama yanbaghi, ko ta cika shi, ta dace da shi kamar yanda ta cika shi kamar yanda ya dace. Na biyar, talabul mar'ati lil khadimi fil baiti amrun ja'izun. Mace ta nemi a sama mata mai hidima a gida halastaccen abu ne a musulunci. Don haka zuwan da Nana Fatima ta yi, kamar yadda na faɗa, dan ba a bata mai hidiman ba bai nuna ta saba ma Allah ba. Bal kai miji ma in ka fahimci hidiman yayi yawa kansu nema ka taimaka ka nama musu mai taimako. An gane? Idan miji bai da hali, in mahaifi na da hali ya taimaka mata, saboda ayyukan suna yawa. Mata na ɗawainiya da yawa. Ɗawainiyan da suke namiji ba zai iya shi a wannan babin ba, sai dai wahala ne namiji ya fi su sha, amma ɗawainiya sun fi mu ɗawainiya. To mace ta nemi a sama mata mai hidima a gida amrun ja'izun, abu ne da ya halasta a musulunci. Idza kanat tahtaju ilaihi, matuƙar ya zamto tana da buƙata. Kaga ita ai ta faɗi dalilin da yasa ya nuna buƙata. Menene dalilin? Yawan nika. Arewa 24 take kallo, gidan Badamasi. To ba su ba ne. Amma ke ki ce saboda kawai kina so ki kwanta akan abin nan, kina ba ke so kina tashi da wuri saboda kaza a sami ki yarinya, kina so ki rinka tashi ƙarfe 9. Ai duk wanda take da lalaci ba za ta ci nasara a rayuwar aure ba. Kusan da wannan. Wallahi duk mai lalaci sai dai ta ga ana yi, amma za a baki tazara mai yawan gaske. Malalaciyar mace ba ta kai labari. Man talaba al'ula saharar layali. Duk wanda kuka gani a sama ya hana idan shi bacci ne, ba yanda za a yi. Wallahi kun ga wannan littafin da nake karanta muku, kun ga dai tun 2001 na karanta muku shi ko? Na rantse da Ubangijin Ka'aba, jiya har kusan ƙarfe 3n dare ina karanta littafin nan. Har kusan na fi awa 2 a zaune, ban san na kai ba sai sanda na tashi na ji ido na bai iya rufuwa. To ba zai yiwu ba. Sai kin ta inganta, kin ta jaddada, kin ta jaddada abin da kike yi, kin ta jaddadawa. Kuma wannan ƙoƙarin shi ke sa zuciyarki ba za ta mutu ba. Duk ran da kika kuskura, ba ke ba, duk ran da mace ta kuskura zuciyarta ta mutu, to wallahi sai dai ki in 'ya'ya ne sai dai ki ga 'ya'yan wasu ana alasan barka, amma ba za ki iya ba. Saboda kin sake ma duniya ta miki tarbiyya. Abin da ya kamata ki musu tun suna shekara 7, kin bar su a watse. Wata ita kuma tun farkon lokaci ta gama, ta sallame su. ‘Ya'yanta tun suna shekara 10 sun fara moruwa, ga na kenan tubu-tubu sun kai 13, 14, amma komai ma yi musu ake yi. To yaushe ne ranar da za ki huta? Yaushe ne ranar da za ki ci moriya? Sanda za su samu abin duniyan baki kuna musu su kula da ke ba, baki nuna musu wahalan ba, to ba su san me kika yi ba. Da aka ku yi gaskiya, a yi da gaske, a yi da gaske. Ana son 'ya'ya sosai, ana son su, amma ba a lalata su. Shi da gaskiyan magana, son 'ya'ya ba laifi ba ne, amma lalata 'ya'ya ba daidai ba ne. Da yaro ya kwana a tarbo shi, da yarinya ta kwana a tarbota. Kuma albishirinku, duk wahalar nan da kike gani, Allah ya sa kika hakura kika yi shi, a ƙarshe fa za ki fi kowa hutawa insha Allah.
Za a zo lokacin da duk ba sa nan, daga mai gidan aure sai mai gidan kansa. Ba da ku a nan Mu'az bin Jabal wata mata Anguwar Rimi ta roƙa aka bata marainiya ba? In ba ku manta ba, da ku muka je. Daga cikin abin da sa ta roƙa, me ta faɗa? Gidan ba kowa, yaran duk sun girma sun yi aure, ni kaɗai ne, gidan yayi mun yawa. Haka ta faɗa. Dan Allah ban marainiya in zauna da ita. Amma na wasu irin yara ne suna gari uwarsu ta zama haka? Tambayar farko kenan. Da gaskiya ta faɗa ce wani kasan yana America ne. To America ni ko Saudi yake bai ba Allah bai na ruwana da shi, bai da wani ban sha'awa. To ki murza 'ya'yanki a farkon lokaci, za ki ɗauki gari santin kafin ki gama hutu abin nan. Kuma ballantana da wuya mace ta haura maka shekara 60 ba jinya, da wahala. Namiji kan 50 ne ma, namiji 54 da kaza ɗin nan, da wahala baka ga akwai wani babban jinya a jiki ba. Kana buƙatan kulawa, kana buƙatan kai ɗanka ma ka gan shi a kusa da kai sanyin ido ne. To duk ka nuna musu duniya, ka kaɗa su sun tafi, tuna amfanin shi. To kun dai ga Annabi sallallahu alaihi wannan gidan annabta fa ake magana. Ya Allah kai mu gidajen mu albarka. Na biyar, na faɗi na biyar ko shine nake kai neman mace ta nemi a bata mai hidima abu ne da ya halasta a musulunci, amma idan kanat tahtaju ilai, sharadi shine idan tana buƙata. Walaisa min babin at-taraf, ba wai kawai saboda isa da alfarma ba. Kana gane irin wannan, sai ka ga mace wai yadda ta haifa yadda fa, amma ba za ta iya rainanta ba, sai da ɗauko yarinya ta rinƙe riƙe mata yar. Kuma wannan hananan jin kai da tausayin da za ki riƙe ɗanki a jikinki ta ji ɗuminki, wallahi yana isar da saƙo na rahama in ba ku sani ba. Wata kan aje ko ina ta cire ɗiyar akan ya shayar da ita da take, ta maida ta kan madara. A ce ai yanzu akwai wani artificial ne, amma kin gane is good, komai zai miki komai. Allah ya ce fisaluhu fi amaini. Allah ya saukar da aya, ki ce kin samu abin da ya fi aya tasiri. Ai ko likitocin masu hankali cewa suka yi kakki ba ta ruwa ma sai ta wata 6. Ba shi da ake cewa moda menene child ko wane ne friend abin nan ake friendly abin nan ake faɗa ba, baby friendly ko ba ka ake cewa ba? Haka ne. ‘Ya'yan nan suna buƙatan ba wai don taraf ba. Wata za ta zo mota za ta ɗauko yarinya, yarinyar nan ta ɗauki ya a motan fa akwai inda an da iya ajiye yarinya, amma sai an sa 'yar aikin ta ɗauki yarinyar ta rungume, sannan a maida ta baya saitin direba. Minti 3 haba baji. Jama'a, za mu gama littafin nan gobe kuwa? Subhanallah.
Kuma ƙara minti 6.
Har mun ƙara minti 6. To akai ka tafi yawo ba ruwa na. Kar ya zamto don babin alfarma da alfahari yan uwa. Ina faɗa ma mata kuma kuna san ina fatan in Allah da dai tarbiyyar makarantar nan ba ku ciki, amma dole rinka jan muku kunni saboda ku ƙara gane muhimmancin abu. Kun ga 'ya'yan aikin nan da ake ɗaukowa suke zama ƙarƙashin mata, wallahi mata da yawa in ba su yi hankali ba sai yaran nan sun riga su shiga aljanna. Na rantse da Allah. Saboda sukan tashi, ku tashe su tun dare, tun kan asuba suna muku aiki. Za su yi sallah ko nafilan shafa'i da wuturi, ke kina bacci, kin yi kallon fim, kin kai iya lokaci haka nan kamar gawa. Sai tema yara wanka sun fita makaranta ke tashin ki ƙarfe 9, shi ma dan oga zai fita ne. Ran da bai nan ko ba za ki tashi ba. Ba za ki tashi ba. Ta yi sallah akan lokaci. Kina so ki wayanki na gulma da annamimanci, kina son ki ji gidan ba kowa, kika sa ta islamiyya ba dan kina so ta yi ilimi ba, sai dan kina son lokacin da awa 2 da zaki buga wayoyin da ba wanda ya san abin da kike kullawa na kasuwancin ki da gulma gulce gulmace. Ko ba haka mata suke ba? Wallahi haka wasu suke. Na ma rantse kuma ko kun ce ba haka ba ne ban yadda ba, saboda na sani. Tana son lokacin da za ta samu privacy, yara ba su nan, yar aiki ba ta nan, za ta saki jiki, ko waya ne zan kira ki, ko ai WhatsApp zan kira ki, ba ni lokaci kaza. To lokacin ta san ke ba wata islamiyya a kusa ne, yarinyar nan ki je ki tambayo rijista, ta tura ta. In kin gama wanke wanke, kin daura abinci, kin tafasa kaza, ki je kin da islamiyya ki haɗa sauran. Ita tana zaune ba za ta islamiyyan ba. Ita kuma yarinyar, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Ta shiga aljanna tuntuni, ta barki a falo. Tuntuni ta shiga aljanna, kin tura ta kin tsaya. A ƙare tana da wani kaso na ƙur'ani a zuciyarta, kin zo fatiha kina warar rari, me rarin kuma? Yar ƙauye. Fatihanki, fatihanki baki da tsayayyen fatiha. Ita kuma ga ƙur'ani a ranta.
Saboda haka wannan kuskure ne matan da suke yi. Ni ina fatan Allah da ku ba kwa ciki, amma dai ku sani wanda suke wallahi su sani kuskure. Saboda haka duniya dan kafi wani a nan fa ba lallai ne ka fi shi a lahira ba. Eh, ba lallai ne ka fi shi a lahira. Baka ji Allah ta'ala yana cewa ba wai waji khafidatur rafi'a? In ka ga dama ka cire shi a clip. Khafidatur rafi'a, alkiyama za ta ɗaga wasu, za ta sauke wasu. Ya Allah, ka samu za a ɗaga don tsarkin sunayenka. Jama'a, wannan shine. A babin nan akwai matsala mai fa'idar da ya kamata in ambace ta, amma lokaci ba zai bari ba. Da haka a cikin fa'idoji za mu tsaya a yau. Ba so mace dai ta nemi a kawo mata yar aiki saboda kawai nuna alfarma, tare da cewa zaɓin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi ma iyarsa na Fatima shine mafi daraja. Menene shi? Wa huwa al-iktifa'i bi dhikr, ya nuna mata ta wadatu da ambatan Allah. Wato ku gane wani abu ɗaya a ƙarshe, duk wanda ya haɗa ka da Allah ya gama maka arziki. Duk wanda ya ce maka ga Allah na haɗa ka da shi, to ya gama taimakonka a duniya. Saboda in dai Allah zai so ka, to wallahi ba za ka tozarta ba. In dai Allah zai so bawa, to ba zai tozarta ba. Ya Allah, ka so mu. To gashi nan na ganin za mu tsaya insha Allah, sai mu tashi a fa'ida ta shida kenan ko, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Abinda muke faɗa, Allah ta'ala ya sa zama alkhairi a gare mu, kurakurai kuma Allah ta'ala ya fe mana. Amma za mu iya gama, ka daɗe, za a iya gama karatun nan gobe? Ba zai gama ko? To ƙyale karatun za a yi a tsaya a nan ko yaya? A ci gaba? To shi kenan, insha Allah gobe mun zo sai mu gaya za a yi. Darasi na 30 da nawa za tashi? Da shida ko da bakwai ne? Da bakwai za a tashi ƙarfe 3 insha Allah. In mun dawo sallan Juma'a Allah da za mu ɗora. Dama ya gobe ranar ku ce ko? Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.